Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa.
Assalamu alaikum Hajiya Sumayya, da fatan kina lafiya. Barkanki da shigowa wannan shirin namu na soyayyar da na sani. Ban sani ba, a rayuwarki kin taɓa yin soyayyar da kika yi da na sani?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaskiya ban taɓa yi ba. Abin da isa ban taɓa yi ba, sabida wanda muka yi soyayya da shi ya so ni tsakanin shi da Allah, kuma ya so ya aure ni. To matsalar daga gidanmu ne ba a so. Dalili? Sabida ya yi karatu, digiri ya yi. To bai samu aiki ba lokacin da muke soyayya. Kuma yana ta buga-bugan neman aiki. Bai samu aikin ba, muna tare. To a haka muna ta rayuwa, muna ta rayuwa, har wani ya fito ya zo yana so na zai aure ni. Na ƙi amincewa. To ka san idan mutum yana son mutum, zai iya bibiyar hanyar da zai samu gidanmu, iyayena, to ta wannan hanyar ya bi. Ya nemi mahaifina, ya je ya mai magana direct. Suka yi magana yana sona, sai aka yi min magana. Na ce ni ban ma san shi ba. To ƙannen mahaifina su suka zuga babanmu ma har wancan ya kawo kuɗi. Kuma at least ina tare da wannan saurayin nawa. To gaskiya ni dai na yi soyayya kuma ban yi soyayya da na sani ba. Sabida ya so ni, na so shi. Abin da ya raba ni da shi, wannan mutumin ne ya jaja min ya raba ni da shi. Su kuma suna ganin ga mai aure, shi kuma ba shi da abin yi, ba zai aure ni ba yanzu da ba shi da abin yi, har zuwa ya ba mahaifina haƙuri da ƙannen mahaifina da ba sa son auren. Amma ina, abu ya ci tura. Haka ya yi haƙuri, kuma yana ma da wadda yake so. Aka yi maganar aure a gida. Sabida soyayya ta da tashi ta fi ƙarfi tsakanin shi da waccan. Ya haƙura sabida ya ga halin da na shiga, ya haƙura sabida yana so na, ina son shi. Ya haƙura da waccan ɗin zai aure ni. Ya gaya mahaifina a bashi wata ɗaya zai fito. Suka ƙi amincewa. Wannan ɗin da ya fito, amma ƙarshe ma ban auri wancan ɗin ba sabida bana son shi. Na ga na farkon. A'a, na biyun. Sabida bana son shi, auren dai ma bai yi tsakanina da shi ba. Kuma shi saurayin na muna tare har yanzu, muna tare da shi, amma ya yi aure. Sabida ni ban yi soyayya da na sani ba.
Dama abin da muke so mu ɗan tambaya, kin san ana ɗan samun kamar yawan mace-macen aure da kuma ko ƙare-ƙaren aure, to kusan abin da kamar aka yi identifying babban dalilin da ya zamanto ko aure ya mutu ko kuma ƙare-ƙaren aure da ake yawan zargin Hausawa da suke yi, sai ake ganin kamar akwai wani element na da na sani tsakanin ko shi ta ɓangaren wanda ya auren ya da na san ashe wataƙila an ce ane wa abin nan da ake cewa ane kallon kitse ake wa rogo. Wataƙila daga yadda yake tsammani da farko ya ɗauka soulmate ce, ko kuma ita yadda take tsammani shi ta ɗauka soulmate ne. To dama babban abin da muke so mu ɗan samu kamar information daga ire-irenku matasa shine, misali kin taɓa samun kanki a wata soyayya misali da kika yi da na sanin yin soyayyar ko kuma da na sanin rabuwa da soyayyar, shi muke so a dai tuna ko za a samu misali wata soyayya da kika samu kanki ko kika yi da na sanin da baki wannan soyayya ba, misali ko ta kai ga aure ko bata kai ga aure ba, ko kuma misali da na sanin baki rabu da wannan soyayyar ba, ki daure da Hajiya Sumayya ki gaya mana ki tuno mana.
Gaskiya babu. Ni dai tun akan shi ma ni ban ƙara irin wannan soyayyar ba. Gaskiya. Babu. Babu kwata-kwata.
To ban sani ba, kina da a iya fahimtar ki akwai misali ko wata ƴar uwa ko wata ƙawa wadda kika shaidi wani abu a rayuwa, misali ko da ba ke kai tsaye ba, wataƙila abin kika kalle shi ya taɓa ki, Cewa ga wata tai da na sanin misali yin aure da wani, ko kuma da na sanin rabuwa da wani, ko kuma da na sanin yin soyayya da wani, ko kuma da na sanin rashin karɓar soyayyar wani, misali ki nazari a tunaninki.
Kai. Ai ni da yake ba ƙawaye ne da ni ba, gaskiya ba zan sani ba. Amma kamar ɓangaren aure zan iya sani. Sabida kaga dangi zaka dinga ganin abubuwa iri-iri kana zuwa gidan.
Misali kina nufin aure ɓangaren wanda suka yi aure suka yi da na sanin auren? Ko ba haka kike nufi ba? Ok, to ba matsala, ai zan zo maganar auren. To yanzu misali kamar ni na je taro na ƙasa da ƙasa, wasu a ƙasar nan wasu ba a ƙasar nan ba, inda za ki ga yawanci mu Hausawa akan tuhume mu da cewa me yake faruwa, misali me ke janyo kamar mace-macen aure, ko kuma me ke janyo maza a cikin Hausawa suke ƙara aure. To sai nake so to shi ma in amfani da wannan damar, ke a iya fahimtar ki a matsayin ki na mace, ke a ganin ki me yasa mazan Hausawa suke ƙara aure, duk da wasu in ka kalle su a ma'aunan zahiri macen ɗayan ma a ƙa'ida tayi musu yawa, musamman ma in aka kalli abin ta fuskar tattalin arziki, amma sai ki ga mutum yayi abin nan da ake ganin kamar rigima, ya tattago wani ƙarin aure wanda wasu ƴan uwa da abokan arziki suke kallon sa kamar rigima, wanda kuma kamar yake ƙara wato janyo matsalar tattalin arziki a kan shi mutumin da kuma iyalansa. Wataƙila mutum yana riƙe iyalai da ƙyar, matarsa ɗaya, wataƙila da ɗansa ɗaya ko da ‘ya'ya biyu, to rana ɗaya kuma sai ya je ya kinkimo ƙarin aure. To a ganin ki, a fahimtar ki, ke a matsayin ki ta mace, ta mahangar mace, me kike ganin ke a fahimtar ki ko kika ji mata suke faɗa cewa yake janyo mazan Hausawa suke ƙara aure?
Gaskiya ni a fahimta ta a iya sani na, maza ma suna da matsala, mata ma suna da matsala. Na farko, musabbabin da namiji yake sa ya ƙara aure, ko yana da shi ko ba shi da shi, wani abun daga macen ne. Sabida kaga akwai macen da bata da tsafta, tana da ƙazanta. Tun safe miji ya fita ya je ya dawo, har ya dawo baki gyara gida ba, baki gama girki ba, baki shirya 'ya'ya ba. Yacce ya fita haka zai dawo ya ganki. Kaga na ɗaya. Na biyu, rashin iya girki ma yana jawo namiji ya ƙara aure. Na uku, rashin kwalliya da gyara jikinki a matsayinki na ƴa mace da kwanciya ta aure. Duk wa'innan suna sa namiji ya ƙara aure. Sannan kuma abu na uku, namiji wani zaka ga ra'ayin shi ne ƙara aure, wani ba macen bace ba, ra'ayi, wani ra'ayin shi ne, a ƙoƙon ran shi ne sai ya ƙara aure. Amma mafi akasarin ni dai abin da na fuskanta, yawanci mu ne muke jawowa mazajen mu suke ƙara aure. Yawanci.
Kamar yaya? Kamar yaya misali?
Misali, mijinki ya fita tun safe har ya dawo, ni akwai wadda na sani take haka. Akwai wadda na sani take haka a gidan, ba wai labari ba ne ba, da idona na gani. Idan mijinta ya fita tun safe har ya dawo, bata gama komai ba da ka sani na cikin gida, ba abin da ta gama. Har girki, shara, wanke-wanke, ita kanta tayi wanka, tayi wa yaranta wanka. Kar ka ce wai wasu yara ne da ita da yawa, 'ya'yanta biyu. Tana zaune kawai, ba za ta tashi ta gyara gida ba har miji sai ya dawo. To wannan abin na gani da idona, yana yawan haɗa ta faɗa da mijinta. Kuma ya gaya mata, ya ce lokaci ne yake jira, ba abin da zai hana shi ƙara aure.
Wato baya so, amma ta dage.
Eh, baya so, amma tana yi, bata gyara ba. Kuma ba irin nasihohi da nuna mata ba a yi ba.
Ya zama kamar tsokanar sa ma ake.
A'a, eh,
Ya zama tsokana. Tunda misali mace mai hankali in mijinta ya ce baya son abu, ai ina ganin ya kamata.
ai eh, ya kamata ta gyara, to ita bata gyara ba.
Eh.
Har misalai ake mata, ana nuna mata a marar nan mijinka ya zauna da kai a haka, bai sake ka ba, bai ƙara aure ba, bata gyara ba. A iya sani na da ita, a haka take zaune a cikin gidan mijinta, amma ya gaya mata lokaci ne, da lokaci yayi ba abin da zai hana shi ƙara aure.
Kaga wa'innan abubuwan suna ja mata mazajen su su ƙara aure. Suna ja aure ya mutu. Amma fa ban cire wai namijin ma ba shi da laifi ba, shi ma yana da laifi. Ba za a ce wai mace ce kaɗai mai laifi ba, amma mafi akasari da yawa mata su suke ja mazajen su suke ƙara aure. Wani kuma ra'ayin shi ne ƙara auren, ba wai macen ta mai wani abu ba, sabida akwai gidan da na sani ba abin da matar shi ba ta yi mai, ba abin da ba ta yi mai na rayuwa, kawai ra'ayin shi ne yana so ya ƙara aure, ya gaya mata tun kan su yi aure da mata biyu zai zauna. Ra'ayin shi ne wannan zai ƙara aure. Amma gaskiya mafi akasari mata suna da laifi, maza suna da laifi. Sabida na ga wadda mijin ne yake ci mata mutunci, amma shi zai mata laifin, haka za ta yi haƙuri. Akwai mace mai haƙurin da miji idan ya mata abu ita za ta ba shi haƙuri, ta lallaɓa shi, ba a jin kansu, tana zaune da shi. Akwai kuma macen da na sani ita take gana mijin azaba, shi kuma yake haƙuri da ita, yake zaune da ita a haka. Ka gane? Shi yasa na ce maza suna da laifi, mata suna da laifi. Ba zai yiwu a ce mutum ɗaya ne za a ce wai a fi ɗora wannan na wannan ya fi yawa ba. Amma ka san kuma akwai hali a ƙoƙon ran mutum, wani abu da mutane ba sa ganewa. Kamar kaga akwai mutum yana da hali, yana da ɗabi'a, ɗabi'ar shi ce, halin shi ne, ba zai iya canjawa ba, sai dai ka yi ta haƙuri da shi, ka zauna da shi a haka. Akwai wani namiji, gaskiya mafi akasari an fi samu ga maza halin shi ne. Sabida ni abin da na fuskanta, idan kina ƴa mace kika fuskanci halin mijinki, kika fuskanci ya halin shi yake, to ki ci maganin zama da shi, ki haƙura ki zauna da shi a haka. Sabida halin shi ne ba zai canja ba, a haka yake. Ba mai canja mutum sai Allah. Ba mai canja mutum ra'ayi sai Allah. To ni abin da na fuskanta da mazan auren da na waje ko saurayinki, na fuskanci wa'innan abubuwan, wallahi wani halin shi ne haka zaki yi haƙuri ki zauna da shi. Sabida ba zai taɓa canjawa ba. Wasu matan ba sa gane hakan, sai su ga kamar mutum wani kawai yana ganin dan yana ƙarƙashin ka ne zai dinga yi maka abubuwa waɗanda ba su dace ba. Amma gaskiya ni abin da na fuskanta wani hali ne a ƙoƙon rai. Mafi akasari halin mutum haka yake. Abin da na
In na fahimce ki, kina nufin wasu ba don matar ta yi wani abu ba, kawai suna da ra'ayi ne kawai. To amma ban sani ba ko ya masu sauraron mu za su fahimci wannan magana taki Sumayya. Misali kamar a daga cikin adon mata da awarwaro da sarƙa. Ban na ganin ko awarwaro da sarƙa mutum ba zai sa a jikinsa ba sai yana buƙata. Haka ne ko? Haka zalika ko da takalmi. Kamar ya? Abin da nake nufi da kika ce wasu ra'ayi ne a ƙoƙon rai, sai nake tunanin in ba buƙatar yin abin, kin san an ba zai yiwu su yi ba. Misali, ai an ce abin da ya koro ɓera ya faɗa wuta ya fi wutar zafi. Misali ni abin da nake faɗa, wani zaki ga da ƙyar yake riƙe mata ɗayar, in kika kalli tattalin arzikinsa zaki ga abu ne wanda mata ɗayar ma za a riƙa mamakin yadda yake riƙe ta, musamman aka yi la'akari da yanayin da ake ciki. To amma sai ka ga a hakan ya daddage, ma'ana wani kamar akwai wani sirri na wani abu da kamar ba zai iya faɗa wa mutane ba, ko kuma ita ma matar da ba za ta iya faɗa wa mutane ba. Misali zai iya yiwuwa kawai ra'ayi da yake ƙoƙon rai kawai ya sa in ƙaro wa kaina wahala, misali kawai don ra'ayi. Ni abin da nake nufi, tunda wani ƙarin auren nasa zaki ga a ƙa'ida in aka kalli ƙarfinsa ma bai kamata ya ƙara ba. To shi yasa nake cewa eh, ko kin ce akwai ra'ayi a ƙoƙon rai. To ga mai wadata kenan, to kuma mara wadata fa ya za a ce ra'ayi ne a ƙoƙon rai?
Gaskiya ina nan akan bakana na magana ta da na faɗa. Ra'ayin dai ko ba ka da shi, ya zan ce da Hausa, ba ka da shi gidanka ma, gidanka ma sai ka fita kullum ka nema. Gaskiya ni yawancin wa'annan abin da na fuskanta a tattare da su, gani nake su kuma ni gani nake kamar ba matsalar matan ba ne. Gani nake ra'ayin mutum ne dama shi can a haka yake.
Ko yana da shi ko ba shi da shi, yana da ra'ayin ya ƙara aure.
To ai da yake kin san kamar yadda na ce miki ke mace ce, kuma ina tambayar ki ne a matsayin mace wadda wataƙila mata ko da biki bai shafe ki ba, mata 'yan uwanki abin yakan shafe su, kuma an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma ma ciwon ɗa namiji shi ma na ɗa namiji ne. Aƙalla ba a ƙasar wataƙila akwai abin da shi namijin yake ji a zuciyarsa ko a ransa wanda wataƙila ita matar tasa bata ji ba, kuma ke ɗin da ke ƴar kallo ce wataƙila ke ma baki hanga ba. Ni abin da nake tambaya shine, akwai wata wadda muka tattauna da ita a wannan teburin take faɗa mana cewa akwai wata ita ma da ta gani, ita matar ba mijin shi mutumin gashi da ƙyar yake rayuwa, amma wata mata ce ko uwar marayu ce ko aurenta ne ya taɓa mutuwa, na manta dai yadda ta gaya min, amma hirar tana nan ita ma. Take cewa matar ce ta zo ta azazzale shi, ita a lalle ita take so ta aure shi. Ya ce ai yana da matsalar tattalin arziki, ta ce ba matsala, ita duk abin da Allah ya hore masa, ma'ana ba namijin ba ne ya nufin ƙarin auren, wata mata ce ta zo ta riƙe masa wuta cewa ita tana son ta aure shi, har ta gamsar da shi ta akan ya yadda ya karkata zai auren. To kin ga ta wata fuskar yanzu shi kamar wannan, kin ga ba ma shi ya tafi ne ba, wata matar ce ta ce ita gata. To yanzu kina tsammanin shi ma wannan ra'ayi ne a ƙoƙon rai?
Gaskiya haka ne, ana yin wannan. Ni kaina akwai wanda na sani. Gaskiya ba shi da shi, shi ma sai ya fita ya nema. Ga 'ya'ya ga mata, kuma suna zaune lafiya da matar shi, tana zaune da shi a haka. Ya samu wata ita ma bazawara, 'ya'yanta biyu, tana da kuɗi a hannunta. Dan in taƙaice maka ma, matar ma bata san zai yi auren ba, saboda kaga suna zaman lafiya.
Uwar gidan.
Ita uwar gidan. Bai gaya mata ma zai yi auren ba, ya auri waccan ɗin. Sai ana dab da bikin ne ko an ɗaura aure ne sannan ta ji labari. Na tabbas ana yin haka. Wani ba a ƙoƙon ran shi ba ne, wata hajiya ce take auren shi. Wani kuma ra'ayi ne. Wani kuma matar ce, daga matar ce take wani abin da zai hankaɗa shi ya ce zai ƙara aure.
Daga matar ce take yin wani abun da ke hankaɗa shi yake.
Kaga na farko, ƙazantar nan dai da na gaya maka, rashin iya girki, rashin yin kwalliya, rashin iya kwanciya, rashin iya gyara wajen kwanciya. Ka san akwai matan ma da ba su iya wa'innan ba, hatta wajen da mijinki zai kwanta baki iya ki gyara shi ba. To wa'innan duk suna ja miji ya ƙara aure. Kuma ni abin da nake so mata su gane, maza haka suke. Duk namiji yana da abin da yake so. Kuma duk namiji, abin da nake son mata su fuskanta a zamantakewar aure, dole mijinki zai miki abin da ba kya jin daɗi. Dole ne, ai shi aure ya gaji haka, ba ma aure ba, ko tsakaninki ke da saurayinki ne. Eh, to abin da mata sun ƙi fuskanta, dole mijinka zai dinga maka abin da ba ka so. Kai kuma sai ka ji ba za ka iya jure wannan abun ba. Ka san wasu matan ma suna ji ba za su iya jurewa ba su zauna. Akwai matan da ba za su iya jurewa su zauna ba, suna ganin ma ai idan mijinsu ya sake su sun fita za su samu waɗanda suka fi shi. To kuma ba a nan abin yake ba. Shi wannan ɗin da kike faɗar wannan maganar, sai ki je ki ga kin auri wanda ya fi shi. Sai ki da kin sanin gwara ki zauna da wancan mijin naki. Ka fahimta? To, amma gaskiya ni abin da ba zan taɓa cirewa ba, wai ana cewa maza ba su da hali, maza ba su da hali. Gaskiya mu ma ba mu da shi. Maganar Allah, a dinga wai namiji kaza, namiji ba shi da mutunci, kaza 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 ba shi da shi, sabida na yi rayuwa na gagga irin abubuwa. Kuma ai dole in ma baka yi rayuwa da mutum ba, ko a dangi a wani wajen zaka je ka gani. Sabida ni irin muna da dangi, na yi rayuwa, na ga yacce mutane suke rayuwa, na fuskanci halin mutane. Ka fahimta? Na fuskanci halayen maza. Sabida ka san mata suna ta ce miji namiji, in kika riƙi namiji uba zaki mutu marainiya.
Gaskiya ne ƙwarai ne.
Amma gaskiya mafi akasari, mafi na yadda da ita, amma abin da yasa na ce maka me gyaran ta a ciki, na yadda da idan ka riƙe
Ke baki yarda da wannan magana. Me gyara? Gyara. Idan ka riƙe namiji uba.
to ni kuma abin da na wannan magana ni take nufi a kaina, Duk yacce kike da namiji, idan ya ga wata sai ya ƙara aure.
Eh, a su wannan
Akan wannan kalmar da idan kika riƙe, yawwa.
yawwa masu faɗar kamar sun ɗora cewa wanda ya riƙe namiji uba, ma'ana sai ya gano wata ita duk yadda kika ɗauke shi ka bashi amana sai ya gano wata, haka ne.
Eh, eh, eh. To ni kuma akan wannan kawai na ɗora namiji sai ya ƙaro aure.
Eh, na gane. Ba yawwa, saboda haka wannan kamar ɗabi'a ce tasu, ba wai cin haka eh, kamar misali in na fahimce ki, kamar kin ga ai ko dabbobi suna da irin halayyarsu.
Ɗabi'a ce tasu, ba wai hali cin amana ba ne, a ƙoƙon rai yake. Eh, haka ne.
Misali ɓera halin ɓera yake, kare halin kare yake, ko misali kare tsokana, mage, kowa da irin halinsa.
Eh, eh,
Ke kina nufin cewa in na fahimce ki, ko da namiji ya tafi neman wata macen, ai a ɗabi'arsa a halittarsa haka yake, ba wai wani abu ba ne baƙo baƙo kar a kalli wannan a matsayin abin da ya iya zamanto saɓani.
Haka ne. Wani abun ba ne, haka ne.
To akwai abin da kika faɗa wanda wata ta faɗi wani abu shigensa, kika ce da ƙazanta. To akwai wata ita ma wata hajiya da ta zauna a nan muka yi magana da ita, ta faɗi wani abu, ban sani ba ko kin gan shi, ta ce akwai matan da ba sa raba wa mai gida ba kwanon da ake zuba wa mai gida abinci a cikin kwanukan gida gaba ɗaya, ba bambanci tsakanin kwanon mai gida da kwanon da za a iya ba baƙo abinci. Sannan wata ta yi mana sharhi akan cewa akwai matan da suke tunzura mazajensu ta hanyar idan suka zo irin mu'amala ta aure da su, maimakon ya zamanto sun sami kamar kyakkyawar tarba da kulawa da ga matansu, sai ya zama matan nasu su nai musu wani irin treatment kamar ba haƙƙi za su ba su ba, kamar suna mu'amala da su ne irin kamar alfarma suka yi wa mazan. Ban sani ba ke kin ga wani abu makamancin haka ko kin ji labari?
Gaskiya ni abin da na fuskanta a irin wa'innan matan, ita wata macen da ta riga ta fara haihuwa, ita shikenan ta daina ma komai. Ka fahimta? Kawai ta maida mijin duk ɗaya ne. Ba wani wai bambanci. Kawai ita tunda ta fara haihuwa gaba ɗaya ita ai rayuwarta tana kan 'ya'yanta.
Ta ɗauka ta yi expire, ma'ana mu'amalar aure kamar ma ita kamar ta yi ritaya.
Eh, eh, eh.
Eh, na fahimta.
Kawai ita komai 'ya'yanta komai, tunda ta riga ta fara haihuwa ita yaushe za ta zauna tana wani tarairayar miji tana waye. Akwai matan da suke haka. Zaka ga da sun fara haihuwa za su canja. Akwai kuma namijin da idan matan ma ta fara haihuwa zaka ga sun canja. Amma matan ne suke jawowa.
Amma a ganin ki me yasa matan suke haka? Me yasa matan, misali matan da suka haihu, misali a ganin ki me yasa mata in suka haihu suke hankalinsu yake tattara ya koma kan 'ya'yansu, sai ya zamanto ba sa ta miji, har sai miji ya riƙa ganin kamar su ne masa wulaƙanci akan abin da ya shafi mu'amalar aure tsakaninsu da matarsa, a ganin ki?
Gaskiya ni abin da na fahimta a irin wannan, ni kuma sai in ga kamar macen rashin iya soyayya ce. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kawai ita macen ce a haka take. Ai akwai macen da a hakan take. Kawai ita a hakan take tunda ta riga ta fara haihuwa, ita yaushe za ta zauna tana wani.
A ban gane hakan ba, kamar ya, menene
Ya zan ce maka da Hausa? Kawai ita macen, ka gane? Tunda ta riga ta fara haihuwa, ita yaushe za ta zauna tana wani. Akwai wadda na sani a hakan take. Da ta fara haihuwa da kafin ba ta da 'ya'ya suna zaune da mijinta komai ta mai, amma da ta fara haihuwa irin haka ta wannan kawai ni kuma sai na kamar ra'ayinsu ne a hakan. Ka fahimci me nake nufi?
ra'ayin matar?
Eh, kawai ai an riga an zama ɗaya tunda aka fara haihuwa, me zaka zauna kana yi wa miji ga 'ya'ya? Wasu sai su ce ga 'ya'ya ba za su yi kwalliya ba ko su sa ƙananan kaya. 'Ya'ya duk suna hana su su yi wa'innan abubuwan. Amma ni kuma a nawa tunanin ɗa ba zai hana ka yi wa mijinka kwalliya ba, kowane irin kaya zaka iya sawa. Idan 'ya'yanka maza ne zaka iya sawa hijabi. 'Ya'yanka idan suka yi bacci zaka iya cire hijabinka tunda daga kai sai mijinka. Idan 'ya'ya mata gare ki zaki iya yi saboda 'ya'yanki zaki koya musu irin rayuwar da kike yi da mahaifinsu.
Saboda su kwaikwaya nan gaba su da iyalansu, ni da iyalansu.
Su kwaikwaya nan gaba idan suka yi aure, eh, ka fahimta, eh. Amma wasu abin da na fuskanta suna ganin sun tara yara. Ba wai kana ina nufin dan ka yi haihuwa ɗaya ba ne. Wasu ba wai haihuwa ɗaya ce za ta sa ka canja ra'ayinka ba. Wasu idan suka tara 'ya'ya suke canjawa. Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta, na fahimta.
Ba kula miji ba kula, ko wane irin kwano za a iya zuba mai abinci.
Ba gyara kanta, ba maintaining
Eh, ba gyara kanta sabida ta tara 'ya'ya. Yauwa eh. Amma ni kuma a nawa ganin akwai wadda na sani, kai kafin in kai ka ga wannan, a nawa ganin ni 'ya komai girman shi, ni a nawa ganin ba zai hana ni na yi kwalliya ba, na gyara gidana, duk abubuwa na kamar yacce nake wa mijina ba za su canja ba. Sabida ka san abin da isa na ce maka haka? Sabida ko da mijina ya yi aure, dole akwai ita wannan mata akwai abin da ba ta yi ni ina yi. Ni ma dole za a samu abin da ba na yi ita tana yi.
wanda kuma shine babban abin da zai bambanta shi kuma ya gane wanne Gaskiya ne,
Shi ne babban abin da zai bambanta, ya gane wacce ce tafi. Kuma za ka ga dole akwai a cikin wa'innan abubuwan da nake mai, akwai wanda yake jin daɗin su.
gaskiya ne,
Sabida ka san namiji idan yana jin daɗin abubuwan da matar shi take mai, za ka ga irin ko a haɗu abokanai ana hira, wannan yana kawo matsalolin shi. Shi kuma ka san zai iya cewa shi gaskiya ba shi da wata matsala a zamantakewar shi da matar shi.
haka ne,
Ka fahimta? Ko bai fito ya faɗa ba, kawai zai ce shi dai ba shi da wata matsala. Ka san akwai waɗanda ba sa faɗa, akwai waɗanda suke faɗa.
gaskiya ne, haka
To wa'innan suna jawowa mata su wannan ɗin mazajen su su sa su ƙara aure, wannan rashin kular wannan ma duk yana sawa. Ka fahimta?
na fahimta, na
To wannan dalilin shine abin da ni dai na fuskanta akan mace. Wata kuma akwai wadda na sani ‘ya'yanta zagada-zagada samari ne, wallahi wa'innan ba sa hana ta tayi kwalliya. Kuma ta girma, mijin ma ya girma, amma wallahi baya hana ta tayi wa mijinta kwalliya.
da kwalliyarta za ta burge mijinta ta fito kamar yarinya kamar sanda suka yi auren fari suna
Ta burge mijinta, ta fito kamar yarinya. Eh, akwai kuma wadda na sani su su uku ne ma, mijin idan ya zo wajenta saboda ƙazanta ma, idan ya shigo wajenta ma baya zama, a tsaye yake tsaya ya fita, kuma matan shi uku. Sai ta ga kamar ya fi son wa'incan da ai a'a, su biyu gidansu ɗaya, ɗaya gidanta daban.
gida ɗaya ne kuma
Kuma a cikin su ukun ma idan ya tafi wajen waccan, yana daɗewa a wajen waccan a cikin su ukun kafin ya zo wajen wa'innan. Sai su dinga ganin kamar ya fi son waccan ne. Amma ni kuma abin da na fuskanta, ita waccan ɗin ta fi su iya soyayya da kula da miji. Abin da na fuskanta ni kuma. To wasu gaskiya tara 'ya'ya yana sa su daina yi wa miji abubuwa. Wata kuma macen ita dan ta tara 'ya'ya ba abin da zai hana ta yi wa mijinta abu. Wata za a samu wata wadda take yin haka. Kaga wannan wadda na baka labarin 'ya'yanta ba sa hana ta yi wa mijinta abu, ita kaɗai ce har yanzu a gidan mijinta. Ita kaɗai ce har yanzu bai taɓa yin wani auren ba.
Taɓa yin wani auren kuma misali tunda kika ce bai taɓa yin wani auren ba, ba a binne masa kan mage ba ko an mata wani laƙani?
Gaskiya. A'a, to gaskiya wannan ban sani ba. Tunda ban san me take, wani irin gyara take yi, wasu irin abubuwa take.
Eh, to wannan
Ka san abin da nake son ka fuskanta? Wallahi gyara yana sa mace, wallahi ba boka ba malami. Na yadda da wannan abun. Na yadda da shi 100%. Na rantse da Allah ba boka ba malami. Miji zai dinga rawar jiki, shi kaɗai ya san me yake ji a tattare da ke.
gaskiya
Amma wasu idan suka ga mijinka yana rawar jiki a kanka sai su ce ai ta shanye shi. Kuma wallahi Allah ba boka ba malami. Ni na ga matan da ba boka ba malami. Wallahi Allah kawai iya soyayya ce da iya zama da miji da iya kwalliya da iya girki da tsafta. Wallahi duk ta sa miji yake wannan abun akan mace. Ba boka ba malami. Na yadda da wannan abu.
In na fahimce ki yanzu kina cewa mata cewa kar wata ta ruɗe ta da cewa a je a yi mata magani, ba magani ba ne, maganinta na hannunta kenan?
Eh, maganinta yana hannunta. Ka san akwai matan da ba su yadda su je wajen malami ba. Akwai su. Sabida su sun yadda da kansu da gyara da waye. Wallahi ba sai ya sa ka je, ko da kishiya ce da ke kina jin tsoro, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Tashi cikin dare ki dinga gaya wa Allah, wallahi ba boka ba malami, wallahi sai ta ƙyale ki. Wallahi. Abin da nake son mutane su fuskanta, da mutum an ga mijinka yana bin ka sai a ce wai malamai kake bi. Wallahi ba malamai ba ne. Akwai masu yin, ba zan ce wai ba a yi ba, akwai masu yin. Sabida wasu za ka ga ƙawaye ne ma suke zuga su su bi malaman.
Wasu ma ba ra'ayinsu ba ne bin malaman, ƙawa ce. Wata kuma ra'ayinta ne ita gaskiya iya abin da mijinta yake mata bai ishe ta ba, sai ta haɗa da malami. Ka fuskanta? Wata kuma kishiya ce take sa ta take bin malamai. Wata ƙawa, wata 'yar uwa ma. Ka san kowanne da nashi da irin wanda zai bashi shawara.
To ni tambaya ta a nan shine, ni ban ce na musu asiri ba, ban kuma gazgata shi ba. Amma tambaya ta shine, ban sani ba ko ke ma kina da shigen wannan fahimtar da zan faɗa. Yanzu wanda sakamakon matarsa ta ba shi wasu kayan daɗi na soyayya, misali ta ba shi tuffa, ta ba shi wasu abubuwa da ga su a zahiri, ga su ya ɗauka ya ci ya ɗanɗana ya ji zaƙin sun shiga cikinsa, sai ya zamanto wannan ne ya sa ɗaya daga cikin kyautatawar da take masa ya sa ya je yake son ta. Ban sani ba, zai iya yiwuwa a ce wata kuma sai ta yi asiri, sai ya zama wannan asirin ya zo ya yi tasiri kamar tuffa ɗin nan a jikin mutumin nan. Misali kamar wata ta yi tsafta, wata ta yi ladabi, wata ta faɗi magana da taushin murya ko kuma da daɗin murya ga mijinta. To ban sani ba, sai ya sa wannan ne ya sa zuciyar mijinta ta yi laushi, ta yi taushi, ya ji yana ƙaunarta saboda ya ji tana masa wato ainihin kyautatawa da girmamawa. To ban sani ba, akwai asirin da zai maye gurbin wannan ladabi da biyayya da girmamawa da taushin murya da laushin murya? Akwai wani asiri da wata ita kuma sai ta zo ta daka masa tsawa, ta yi masa abu kamar keta masa alfarma, sai ya zamanto amma asiri kuma sai ya sa ya ji yana son ta kamar waccan wadda take rawar jiki da shi da girmama shi da taushin murya da laushin murya. Zai iya yiwuwa wani asiri ya zama yayi daidai da waɗannan abubuwan na mu'amala?
Gaskiya ni dai abin da na fuskanta, iya soyayya. Iya soyayya yana sa namiji ya ji ma ya manta komai, a ga kamar asirin ne. Sabida ka san ai akwai macen da ta iya soyayya, akwai namijin ma da iya soyayya. Ka fahimta? Zaka ga mace ta ce ba za ta iya rabuwa da wane ba sabida ya iya kaza, ya iya kaza. Ka fahimta? Shi ma namijin zai iya cewa ba zai rabu da wance ba, ta iya kaza, ta iya kaza. Ni kuma abin da na fuskanta iya soyayya ce, misali ma ko da asirin zaki wa mijinki. Asiri shi kanshi asirin fa baya ci sai da biyayya. Baya taɓa ci sai da biyayya. Ko da kin mai asirin kine mai biyayya, shi yasa yayi tasiri. Ban wai gaskata ko ta yi ko ba ta yi ba. Ka fahimta? Abin da dai na fuskanta kenan.
To amma da Allah, me kike nufi da iya soyayya?
Kalamai masu daɗi da murya mai daɗi da magana mai daɗi, kalami mai daɗi yana ja ko saurayinki ya so ki ko mijinki ya ji yana son ki sabida kin iya kalamai mai daɗi. Kin iya magana, kin iya, ya zan ce maka, irin haka zaki kira shi ki ji ya yake, ya aiki, ya idan zafi ne kai ya zafi, idan sanyi ne ya sanyi, kana jin sanyin nan, kana jin in ya fita.
Yana ɗakinsa ko kun ya fita Okay.
Yauwa idan mijinki ya fita, kin ga idan mijinki ya fita, eh zaki dinga kiran shi ki ji ya yake, yauwa ki ji ya yake, eh damuwa da yanayin yacce yake ciki, ba wai dan ya fita ba, ba abin da ya dame ki da shi.
Yarin damuwa ko ya dawo karkare.
Ko ya dawo ko kar ya dawo babu ruwanki. To wa'innan abubuwan yana sa miji ya so ki. Ai ko saurayinka ma ba wai sai miji ba, zaki iya kiran shi ki ji ya yake, ya aiki, ya rana, ko idan Juma'a ce ki ce ya Juma'a, ya waye, duk abubuwa haka da kalami mai daɗi. Ka ga wa'innan ai suna ɗaya daga cikin iya soyayya. Abin da nake nufi kenan da mace ta iya soyayya. Ka fahimta? Shi nake nufi. Abin da kuma nake nufi da namiji ya iya soyayya, shi ma ai kaga akwai namijin da bini-bini ya kirawo matar shi ko budurwar shi ya ji ya take, ya take, ta ci abinci, zaka ji ya ce kin ci abinci? Me kika ci? Duk yana ɗaya daga cikin soyayya. Idan da waya ma zaki ɗauka ki tura mai. Ko kina da auren zaki iya tura mai ki ce idan daddy kike ce mai, baby kike ce mai, Honey, yau ka ga abin da na ci. Duk ana yin haka. Duk wa'innan abubuwan yana ja ra'ayi namiji ya so ki, ke ma ki so shi. Ni dai iya abin da na fuskanta kenan.
In dai ba damuwa, misali, ban sani ba ko kina da misali meye bambancin iya kalamai, misali in na fahimce ki kamar iya magana ɗin da ta bambanta, ma'ana ya kamata maganar da ake wa miji ba ita ake wa kowane zaune gari ba. Misali irin kalmomin da za a yi wa miji ba su ya kamata a yi wanda ba miji ba. Sannan kuma misali kamar miji ya ce ina kaza, in na fahimce ki a misali ina kaza ɗinsa, in baki sani ba a matsayinki na matarsa ko budurwarsa sai ki ce masa anya ko baki san, bari dai ki duba. Amma kin ga in kika ce wallahi baki san inda yake ba, kamar ya bambanta da a ce ina kaza, miji ya ce ina kaza a ce oho. Kin gane? To misali, ai ya fahimta ki, ban sani ba ko za ki iya, menene za ki iya bawa taimakawa mata 'yan uwanki da idea ko kuma satar amsa cewa ga wasu abubuwa da dabaru da hikimomi wanda in su suka kiyaye su, to su da kishiya ko sai dai a lahira, ko a lahiran ma ba a isa a yi musu ba, su da mijinsu ma hankalinsu ya kai wani wuri. Misali menene wane matakai ne kike ganin a iya ganin ki na mace da idan da mata za su kiyaye su, mijinsu ma hankalinsa ba zai taɓa kaiwa kan wata macen ba a waje misali?
Gaskiya abin da zan ce a kai, abu na farko biyayya. Ya zamanto cewa kine wa mijinki biyayya akan duk abin da ya sa ki kine mai shi. Na biyu tsafta, na biyu gyara jiki, na uku kai gyara jiki, na huɗu kwalliya. Abincinki komai kin tsaftace shi. Sannan addu'a, yawan addu'a ma ki tashi ki gaya wa Allah yana sa duk wa'innan abubuwan, yana sa miji ba zai ƙara miki aure ba, ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba. Ko da kin mutu zai dinga wance kaza, wance kaza, ba za ka taɓa samun mata irin wance kaza ba. Ka fahimta? Ai akwai duk matan da suke wa mazajen su wannan abun, amma kuma ina nan akan bakana na wannan ra'ayin. Duk wa'innan abubuwan ko da ya ƙara auren, ko da ya ƙara auren, za ka ga da bambanci da wannan wadda ya aura. Sabida ba zai taɓa yadda a taka matar shi ba, ba zai taɓa yadda wannan wadda ya auro ta taka matar shi ba, ba zai taɓa bata wata fuska ba. Ka fahimta? Ko meye shi ba zai taɓa bata fuska ba, sabida wannan mata ya ɗaukake ta, ya daraja ta, sabida ta daraja shi, tana ganin mutuncin shi, komai tana mai a rayuwa. Ka san wani ƙaddara ce sai ya ƙara aure. Wani ba wai ra'ayi ba, wani kuma ba wai dan matarka tana ƙazanta ba. Ƙaddarar da Allah ya riga ya rubuta sai ka ƙara aure sabida rabo. Ka fahimta? To amma na yarda da wa'innan abubuwan, miji ba zai taɓa bari. Akwai namijin da ba zai taɓa bari yayi abin da ma wannan za ta wulaƙanta ki ba. Ka fahimta? Sai a dinga ganin kamar ma ai ta shanye shi, sai maganar ta yake ji. Wa'innan abubuwan ne ya ja.
Ban sani ba, in na fahimce ki kina cewa wani mijin ba ra'ayinsa ba ne ƙara auren, kamar yadda ya faru a Aishatu. Akwai Aishatu da surukarta ta ce ƙarin aure, mijinta dole sai ya ƙara aure saboda ya auro 'yar gidan maƙeri a cikin littafin Maryamu Ba. Ita kuma Ramatu Laye mijinta ya mata abin da ita da ƙawayenta suke ganin kamar cin amana, ya auri ƙawar ma 'yarta a ƙarƙashin ƙasa. To ban sani ba in na fahimce ki, mata su riƙa sa ido su kalla wani ƙarin auren, ba wai kawai su fushi su ce dan mijinsu zai ƙara aure kawai sai dai su fita su yi gaban su ce auren ya mutu, kamar yadda Aishatu ta ce ita ta tafi dole in dai sai an ƙara aure ta tafi ba. Saboda ta iya wani auren ƙarin auren ba wai ra'ayin mijin ba ne, wataƙila wata ce ko wani ne wanda ya fi ƙarfinsa zai iya masa tilas ɗin sai ya ƙara. To amma Tunda an ce kowa da halinsa yake zama, da za ta zauna wataƙila halin ta ita ya tabbatar da ita, ita kuma halin wacce ya kore ta. Kamar in na fahimce ki, yunƙurin ƙara aure da miji yake iya yi, duk da kin faɗi cewa mafi yawanci laifukan matan ne, amma akwai abin da shi ma namijin ba wai don laifinsa ba ne. Misali, ta iya kamar irin wannan da na ba da misali, wataƙila wani magabacinsa ne zai ce ga 'ya na baka, ko kuma wani magabacinsa ya ce dole ko dai ya rabu da matarsa ta farko ko kuma dole ya ƙaro aure, ko ba haka ba? Amma wata kuma sai ta fushi ta ga cewa gwara ta tarwatsa auren. To in na fahimce ki, kina nufin cewa mata a kar su ce sun yi fushi sun tafi sun bar haƙƙin su, tsaya a buga da su saboda halin kowa shi yake zaune da shi?
Gaskiya na ba wa mata goyon baya 100% gaskiya. Sabida idan kika tafi ma meye amfanin tafiyar? Ai ita daɗi za ta ji ma. Tunda kin tafi kin barta daga ita sai mijin, dama haka take so. Gaskiya ni a nawa ganin zan zauna ba inda zan je. Kuma dole da ciwo don ciwo da ciwo. Wani sai a dinga cewa ta ci amana, gaskiya wani cin amana ne, wani kuma ka fahimta ƙaddara ce, Allah ya riga ya rubuta sai ya aure ta. Ka fahimta? Sabida rabo wani ba ma rabon, kawai shan ruwa ma a gida sai Allah ya ƙaddarta ka auri mace ta zauna kun yi rayuwa, ka ci da ita ka sha da ita. Wannan ma yana sawa sabida Allah ya riga ya rubuta haka. Amma gaskiya ni a nawa ra'ayin gaskiya ba zan tafi ba, zan zauna da ciwo dan ciwo, amma zan daure in zauna. Sabida ai haka ake so ma idan kika tafi. Ka fahimta? Sabida akwai iyayen da suke so, wasu iyaye ne ko uba ko uwa suke son ka auri wance, kawai sun baka umarni. Kaga wannan ai ba a son ra'ayinka ba ne. Iyaye suna baka umarni ka aure, ka yi aure. To abin da ni dai gaskiya abin da na wannan kenan. Kuma wai da ake cewa maza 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 suna yi wa mata abin da bai dace ba. Amma ni kuma ka san me na fuskanta a tattare da namiji? Kawai ki ci maganin zama da shi tunda kin san halin shi ba yacce zaki da shi. Kawai. Ka fahimci me nake nufi?
Amma ya kamar halinsa, ai ba hali ɗaya ne.
A'a. Eh, wai ana ci ba ka fahimta hali namiji hali namiji. Kai ba za ka iya zama da shi ba, yana kaza yana kaza, in ba wai dukan ka yake yi ba. Ka ga ai a shari'ar musulunci ba a son aure da duka. Duka yana raba aure, rashin abinci yana raba aure. Abubuwa biyun nan ko su suke raba aure, ko rashin ci da sha da duka da zagi. Kaga a shari'ar musulunci ai babu su.
Da shiga haƙƙin cin
Eh, to ni kuma a nawa ganin in dai zai ci da ke ya sha da ke. In dai ba zarafi ba cin mutunci, eh ba cin mutunci ba wa'innan abubuwan.
kauce ma cin mutunci, rashin cin mutunci
Kaga ba cin mutunci, zai girmama ki, ba ci wa iyayenki ba ci wa naki.
zai girmama gaskiya ne.
Duk wani naki da kika kawo ba zai ci mai ba.
Dama kuma duk mutumin arziki ai bai kamata ya ci mutuncin iyayen matarsa
Eh, yauwa. To in dai baya miki wa'innan abubuwan, wani abu yake miki daban wanda dai bai
wani abu ne na mu'amala.
na mu'amala aure ko ta zamantakewa, ko ya ce zai ƙara aure wanda dai ba babban abu ba ne ba. Ni a nawa ganin zan yi haƙuri na zauna. Sabida ci, sha, sutura ba abin da baya min. To ni kuma a nawa ganin zan yi haƙuri na zauna. In yi haƙuri da shi tunda ka san akwai wanda halin shi ne. Ko iyayen shi haƙuri suke da shi. Sai dai addu'a, ki ta addu'a Allah ya yaye wa wane kaza abubuwan da yake yi. Ai ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Kuma wani lokacin ma kamar yadda kike faɗa, wani lokacin sai kun haɗu ke da wata ne ma kwalitin ki zai ƙara fitowa. Misali, wata ma ba a gane mai kirki ce, mai haƙuri ce, mai soyayya ce, sai an misali ba a gane mummunan abu sai an haɗa shi da kyakkyawa. Ba a wani halin ba a gane mara kyau ne, ko kuma ko da haƙurin naki ne ba a gane kin yi haƙurin sai an haɗa ki da wata, wataƙila 1 bisa 10 haƙurin nan da kike wataƙila wata ba za ta iya yi ba.
Sai an haɗa.
To wataƙila ki daure a haɗa kun saboda wataƙila a nan ne ma ke matsayinki zai ƙara fitowa. In na fahimce ki haka kike nufi?
Gaskiya haka ne. Don kin ga kaga akwai iyayen da wane ka ƙara aure, za su ce ya ƙara aure. Sabida kawai wani basa son matan ne, ko kuma wani ra'ayi ne na iyaye su ce sun ɗau ƙudurin wane sai ya auri wance. Ka fahimta? To wasu wani kuma zaka ga tsangwama ce, tsana ce za su yi wa mutum haka kurum. Wata uwa, eh, wata uwar miji, ƙannen miji, yayyen miji ko ƴan dangi dai haka. Duk ana samun wa'innan. To.
To mafi akasari ba a ganewa, ba a gane ita wannan matar ba wani abu take yi ba sai ya ƙara aure ake fuskanta. Ake fuskanta halin ita wannan matar. Ake gaskiya wance kaza, gaskiya wance kaza. Ka fahimta? To a nan ake gane halayen ita waccan matar idan miji ya ƙara aure.
Amma misali, ban sani ba, har yanzu dai ina so saboda mata da suke bin mu, ko za ki ba wa mata wata idea, saboda duk matar da ta auri miji har take jin kishi akan wannan mijin nata, to in dai da hankali bana jin tana cikin hankalinta za ta so ta rabu da miji, domin ba matar da za ta yi kishin mijin da ba ta so. To tunda haka ne, misali wace shawara menene ko kuma in ce menene wani abu takamaimai ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, misali ƙwaya ɗaya kan mu'amalar da ta shafi harkar zamantakewa, tun daga abin da ya shafi magana, tun daga abin da ya shafi girki, abin da ya shafi kwalliya, ko kuma in ce menene ke a ganinki ya kamata mata su yi wanda wannan abun kwata-kwata ma zai sa mijinsu ko saurayinsu ƙwaƙwalwarsa ma ba za ma ta taɓa sha'awar wata ba?
Gaskiya abin da zan wannan ɗin mata akan wannan, wai kar ki ce wai ke ƴa ni ƴa, kai wannan kalmar ina jin haushinta, wai ɗa ki ce wai ƴaƴa za su hana ki yi wa mijinki komai. Ni abin da nake so na gaya mata akan wannan, kar ki ce wai ƴaƴanki za ƴaƴa su hana ki ki wa mijinki komai na rayuwa da kwalliya da komai. Ƴaƴa ba za su hana ba da nuna soyayya. Ni fa a nawa ganin ɗa ba zai hana ki wa mijinki duk abin da ya kamata ba. Sabida idan kaya ne za a ce ɗa yana kallon ka ka sa wa'innan kayan ba su dace ba, ai akwai hijabi. Za ki iya sa hijabinki, ƴaƴa idan suka yi bacci ki cire abinki. Ni fa a nawa ganin. Amma kuma abin da nake so kishi, kowace mace tana da kishi. In dai kina son mijinki dole ki kishin ki. Amma ka san kishin ai kala kala ne. Akwai wadda take jurewa, akwai wadda ba ta iya jurewa. Kwata-kwata ba ta son kishiya. Akwai kuma wadda take iya jurewa, amma ni a nawa ganin idan gidana ni da ke ba ɗaya ba ne, ban gani ba baki gani ba, ba abin da ya dame ni da ke. Idan kika shiga gona ta ne wannan za mu yi. Amma idan gidanki daban nawa daban, ba abin da ya dame ni da rayuwarki. Ni a nawa ganin kishiya ba za ta hana ni zaman aure ba. Sabida da ciwo dan ciwo haka za ki yi haƙuri ki zauna, sabida ki koma gidan ma zaman ba shi da amfani. Gwara ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijin naki da ba daɗi da daɗi dole zai nemo ya baki. Ka fahimta? To abin da nake son mata su gane kenan. Kuma ki dinga duk wani abu ma da ba kya yi, ki dinga ƙoƙarin kina yin shi, wanda ma zai sa zai dinga wannan ɗinki nan nan da ke. Ka fahimta? Ko da ya ƙara auren. Ka fahimci me nake nufi? Wata kuma akwai matan da wallahi sai mijinsu ya ƙara aure suke daina abubuwan da suke. Akwai su. Irin rashin gyara da tsafta da gyara gida. Wata macen sai miji ya ƙara aure, ita kuma wata auren ma wannan yake zame mata. Eh, sai kaga ta dawo ta gyara. Ta gyara abu.
Auren ya saita mata ƙwaƙwalwa.
Eh, eh, sabida kaga ai tunda ya ƙara aure dai hankalin shi ai yana kan wancan.
Haka.
Ka fahimta? To wasu matan suna ƙoƙari su gyara abubuwan da suke, wasu kuma basa gyarawa.
Yanzu misali akwai wani honorable da ya zauna a nan muka yi hira da shi, shi ma ya faɗi cewa misali za ka ga wata matar ma'aikaciya ce, misali malamin makaranta, irin girmamawa da take wa shugaban makarantarsu, tana yallaɓai, tana durƙusa, tana gaishe shi, ba ta yi wa mijinta irin wannan girmamawa. Ko waya shugaban makaranta ya bugo, da yadda take ɗagawa tana yallaɓai to yallaɓai, ba ta yi wa mijinta irin wannan. Ɗaya kenan. Sannan wani kuma ya fito mana da wata magana shi ma cewa musamman matan Hausa, misali da zai ce da matarsa kaza bai yi daidai ba a girkinta, sai ta fusata ta kwana da kwanaki tana jin haushi dan me zai ce mata kaza bai daidai ba. To sai ya ba da wani misali cewa amma da ita wannan matar ta Hausawa Abin da ya ce mata bai daidai ɗin ba da za ta yi fushi a kansa, ta kwana da kwanaki tana fushi kawai don ya ce kaza bai daidai, misali abincin ya ɗanye ko ya gishiri ko akwai matsala dai, wani abu bai daɗi ba, ko ya yaji ko wani abu dai da ya jin ya kamata ya gaya mata, ko don gobe ka ƙara yin haka, ba wai da manufar ma suka ba, da manufar don gobe ka a ƙara yi. To wata sai ta ƙullata yadda kika san gabar abin da ba a taɓa yin gaba irinsa a kansa ba, sai an ɗau lokaci tana ta fushi, tana ta fushi. To sai ya ba da misali cewa ya sha gaya wa matarsa cewa to da abincin sayarwa take, idan kwastoma ya zo ya ce abincin nan misali koko ya tsinke, fushi za ta yi koko gyarawa za ta yi gobe? Very good. Idan kwastoma ya zo ya ce miyan nan ta yi yaji, da Allah fushi za ta yi da kwastoma koko gyarawa za ta yi?
Gyarawa za.
Idan kwastoma ya zo ya ce tuwon nan da take na sayarwa ya ɗanye, fushi za ta yi ko haƙuri za ta ba su ta gyara gobe?
Gyarawa za.
To shi ne matsalarsa, shi ne ya ce to a cikin matan Hausa ne kaɗai za ka ce wa mace kaza ba daidai ba ne a gyara, maimakon ta gyara, to yanzu wannan ya zama kin ga da kuɗinsa can, da kuɗinta ta siyo kaya ta yi abincin sayarwa, aka batta da shi kwante, mutane ma suka ce bai daɗi ba, suka bar mata ko ma suka daina zuwa sakamakon sun ci tuwo ya ɗanye ko koko ya tsinke ko miya ta yaji ko gishiri ya yawa ko wani abu da ba daidai ba. Kuma wani ma sai ya gaya mata, wani ma sai ya fara cin ya tsaki ya ture mata cewa za ta dan Allah dan Annabi haƙuri, saboda me? Duk da saboda can da kuɗinta ta yi, kuma shi wannan mutumin sa ya zo yi, shi kuma wancan mijinta da kuɗinsa fa yayo cefane, da kuɗinsa yayo girki. Yanzu saboda Allah, ko da da kuɗinta ta yi a matsayin kyautatawa, ai ta yi ne don ta kyautata masa. To wanda zaka kyautata sai ya zamanto da ka bai sai ya ce wayyo gishiri yayi yawa, dan Allah a riƙa lura da gishirin nan. Wani fa yana da hawan jini baya son gishiri, wani yana da ulcer baya son yaji. To dan ya faɗi wannan sai ya zama wannan shine dalilin saɓani tsakaninsa da wannan matar. Sai a ɗau lokaci tana ta fushi, tana ɗorar da labari kamar an mata laifin da ba taɓa yi ba. Amma inda wannan matar da san mata da na sayarwa take wannan abincin, saboda kuɗinta ta kastomomi take lallaɓa su zo, haƙuri za ta ba su suka faɗa, ba za ta gaya musu irin maganar take gaya mijin ba. Dan Allah menene misali wani sharhi zaki yi akan wannan da dangane da mata masu yin irin wannan?
Gaskiya ni dai abin da na fuskanta, wata dan tana da kishiya ne, tana ganin ko ita waccan ai ita kaɗai ce da zai dinga mata haka. Wata kuma ko mijin ne ya mata abin da ba daɗi ko kafin ya fita ya ɓata mata rai, kuma ta yi girkin akan gaɓa, ta yi abin da ba daidai ba, ya mata magana ta gyara ta wuce akan wannan. Wata kuma kawai ita kawai ni dai abin da na fuskanta.
To amma tambaya ta shine, shin matar da ta je take girmama principal ɗinsu, amma irin girman da take ba principal ɗinsu ba ta ba mijinta, yallaɓai da take ce masa ba ta ce wa mijinta, durƙusa masa da take ba ta durƙusa wa mijinta, duk kuma bai da wuta bai da aljanna bai da promotion ɗinta a hannunsa. Kina jin wannan? Da kuma matar da dan miji ya ce gishiri yayi yawa yau, da Allah idan mace tana abincin sayarwa, macen Bahaushiya, in kullum za ta yo abinci, in dai ba wani abokin wasa ya mayar da ita ba yake tsokanar ta, in kullum in ta yo wani kwastoman ta zai ce gishiri yayi yawa, haushinsa za ta ji ko ƙoƙari za ta yi ta gyara?
Gaskiya ƙoƙari za ta gyara, saboda neman kuɗi take.
To amma me yasa kuma shi can mijin nan fa kuɗinta ne, shi kuma can mijin kuɗinsa ne fa yasa aka so abincin. Dan ya ce yaji yayi yawa yau ko kuma ya ce gishiri yayi yawa, duk butulcin mijin nan ba zai iya yiwa kullum ya ce gishiri yayi yawa, kullum ya ce yaji yayi yawa, kullum ya ce kaza yayi yawa ba, kullum ya ce abinci ya ɗanye, duk butulcinsa. To kalmar shi ne, me yasa dan tsautsayi a cikin sau 10 dan ya faɗa mata sau ɗaya za ta fusata, amma yau da aurenta zai mutu ta fara wainar rogo ko ta fara ɗan wake ko ta fara ƙosai, duk abin da kwastoma zai gaya mata shanyewa za ta ba shi haƙuri, ta ce in Allah ya yarda za a gyara. To wannan Allah ya yarda za a gyara, miji ya kamata a gaya ko kwastoma?
Gaskiya miji ya kamata ta gaya wa, sabida a ƙarƙashin ki yake, shi yake ci da ke, yake sha da ke, sutura, rashin lafiya. Sai dai in ya zamanto cewa, ya zan ce, ka ce shi yake siya ko?
Gyaran shine wasu matan Hausawan daga cikin abin da yake janyo wa mazan su matsala suke jin ɓacin rai shine akwai wanda ya gaya mana shi ma a nan a teburin nan cewa shi daga cikin abin da yake damunsa da matarsa, ya nemi mu ɓoye sunansa. Idan da tsautsayi ta yi girki 10 sai ya ce yau gishiri yayi yawa. To.
To sai ta yi sati tana ƙuncin rai, dan me zai ce gishiri yayi yawa, ko kuma in ya ce yaji yayi yawa, dan Allah ki riƙa lura kar a cika yajin nan da yawa. Sai ta yi wajen wata tana fushi saboda me, dan me zai ce. To amma wannan matar, dan yadda ya nuna min, ta taɓa yin abincin sayarwa kafin ya aure ta. Sanda tana abincin sayarwa, duk kwastomanta da ya ce ko gishiri yayi yawa, ko ya ce ko ya tsinke, ko ya faɗi wani abu da ba daidai ba, ko kuma ya fara jin ya tsaki ya ce wannan abincin ka bar kwante, ko kuma ya saki, ba wanda take fushi da kwastoma, sai dai ta lallaɓa, wata ma sai dai ta kwante kwante saboda abin wannan lalacewar, ko yajin yayi yawa, ko gishiri yayi yawa, ko ya tsinke, ko tuwo ya ɗanye, sai dai ta ce to a yi haƙuri, ko sadaka ne ta bayar, a yi haƙuri, ta ƙara sa wasu kuɗin, tana lallaɓa ta je ta yi test ɗin da kwastoma ba za su kushe ba, saboda nan kuɗinta ne zai dawo. Amma in mijinta ne, shi fa kuɗinsa ne. To misali, me zai sa matan Hausa masu irin wannan ɗabi'a su riƙa fusata dan mijinsa ya ce gishiri yayi yawa a cikin sau 10, dan ya faɗi da ai gyara yake so su yi, kuma da kuɗinsa ba aka so ake wannan abincin, kuma ko da kuɗinsu ne ai dan su kyautata masa ne. Yanzu ke kika so mutum abu, sai kika kawo masa dan ki kyautata masa, sai ya zama abun bai yi daidai da kyautata masa ba, za ki ji daɗi bai kyautata masa ba? Ai kin yi ne dan kyautata masa. To sai ya zama da kuɗinsa ne ya so dan a kyautata masa, dan ya kyautata wa kansa, kawai aikin ki girka, sai kika girka ba daidai ba, sai kika cika gishiri, ko kika cika yaji, ko kika yi shi ɗanye kamar misali, ko wani abu dai wanda ya fito da gaza, sai ce da Allah abun nan bai yi daidai da na saba cin sa ba, da Allah a kula nan gaba a riƙa yi, a ɗan kula. Sai ya zama fu ta fushi saboda ya ce ga abu kaza bai daidai ba. Shi ba yana nufin cewa ya kushe mata ba, yana nufin ta gane da matsala kar ta ƙara yin sa irin wannan, saboda in ya mata shiru bai gaya mata ba, yana tsammanin ba za a gyara ba. Amma in ya gaya mata kamar yadda kwastomomi can sun gaya mata ta gyara, to shi ma yana gaya mata ne ta gyara. Amma kwastomominta masu siyan abinta da suka gaya mata, fushi ba ta fushi ba, tana murna, tana rawar jiki, duk da kuɗinta ne, ta kwante ta komai, ta ce ku haƙuri, in Allah ya yarda za a gyara. Amma nan ba za ta ce masa haƙuri, in Allah ya yarda za a gyara ba, a'a, tana fushi. Dan Allah dan Annabi, wannan mata da suke irin wannan ya dace, matan Hausa?
Gaskiya bai dace abin da suke yi ba. Sabida ya za a ce mijinka ya sai abu da kuɗi daga cewa sauke kayanka, gyara kayanka, ai bai zama sauke mu raba ba. Gaskiya bai kamata irin waɗannan matan su dinga irin wannan ba. Amma ni abin da na fuskanta, wata ai tana ganin ya zai komai bata iya ba, gani take yi ai.
Ba komai ba ne bata iya ba. Misali, kamar in ta girki kamar sau 10, yanzu mace ta girki kamar sau 10, ita ma ta ci fa, sai ya zamanto ta iya ba ta da lafiya a cikakken lokacin, sai ta sa gishirin da yayi yawa, sai ya zama wataƙila rashin lafiyar ta ce ta sa bata gane gishirin yayi yawa ba, domin da gishiri yayi yawa ai gwara ya kaɗan a ƙara. Sai ya zamanto bata gane gishiri yayi yawa ba saboda wataƙila ko ba ta da lafiya, ko tana cikin wani yanayi, ko kuma bata ɗanɗana ba. Sai ya zamanto sai mijin da ya ɗanɗana wataƙila ya zo da baƙin kunya, sai ya ce gishirin ne yayi yawa, da Allah a riƙa kula nan gaban za a yi girkin nan. Ba cewa ya komai bata iya ba, a'a, sau ɗaya aka yi sai ya ce da Allah a gyara, ba kuma cewa bai iya ba, ba a iya ba. Sai ya zamanto ta fushi, wannan sai ya zama sanadiyar. To bakya jin cewa mutumin da ya ga ba haka take kwastomominta na sayar da abinci ba, amma shi ta masa can da kuɗinta ne fa, kuma saboda ta san wato asarar kuɗinta ne, amma shi nan kuɗinsa ne, shi ba cewa yake yi asarar kuɗinsa ba kyauta ba ta kyauta masa ba, shi cewa yake a gyara, ba kuma cewa ta biya shi ba, amma ta fushi. To amma sai ga yadda take kwastomominta can lallaɓa su take, ku yi haƙuri, duk da kuɗinta ne, amma nan saboda kuɗinsa ne ba asarar kuɗinta ba ce, sai zan faɗa ne da fushi da wannan. Ke ba kya jin irin wannan abubuwan suna cikin abin da suke tunzura irin waɗannan mazajen su riƙa jin idanuwansu yana kaiwa kan laliban ma suna sacin ɗin wata matar, su riƙa jin ya za a samu matar da za ta zama mai godiya, mai dan na ce gyara nan wurin ya zama matsala? Ba kya jin irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da ke tunzura wasu mazan hankalinsu ya riƙa tunanin tafiya neman wata matar da za ta maye musu gurbin wannan ɓacin ran da suka samu?
Gaskiya ana yi, sabida akwai matan da gaskiya irin hakan ba sa jin maganar mazajensu, duk abin da suka ce su bari ko su daina su gyara ba sa yi. Amma wa'innan ni ban san meye dalili ba, ko kawai ko wani ya taso a gidansu ya ga shi ba haka ake a gidansu, ba a yi mai irin haka, ba kwaɓa, shi yasa yake wa ba zai iya ba. Yawwa, ka taso a gidanku ka ga ana yin haka.
Tunda an ce kowane tsuntsu kukan To ta iya yiwuwa wataƙila uwarta ma haka take ubanta, sai ta taso ta ɗauka cewa yadda uwarta take shine daidai.
Kukan gidan haka.
In na fahimce ki, haka kike nufi?
Haka nake nufi. To gaskiya Abin da dai ni gaskiya na fuskanta akan wannan hakan, wani gaskiya wata kuma za ta ga ko ka san ƙawaye ma ba abin da ba sa sawa ka dinga yi wa mijinka. Ƙawaye ne za su dinga ki zauna ki ta wahala. Abin da kika ga za ki iya shi za ki yi. Ka san ƙawaye ma suna zuga ka ka yi abu. Akwai ƙawar ba ƙawar arziki ba za ta baka irin wannan shawarar, ko ta ce ko ta zo ta ga kin yi abu a gidanki, ko ki ji ta ce, "Ni zan zauna ne abu a gidana, wane ma ya isa ya sa ni ne kaza?" Ka fahimta? To duk haka yana sa ma mace in dai mai bin mai wannan ɗin ce wadda ba ta, ya zan ce da Hausa, mai bin ra'ayi kan mutane, to za ta dinga yi.
In na fahimce ki, wato idan wata ƙawa ta faɗi wani abu makamancin haka, kamar indirectly kamar ziga wadda take gaya wa ne ita ma ta yi wani abu, ko da ta ce ita ba za ta, ita miji ma ya sai mata kaza, kamar na fahimce haka ke nufi? To yanzu wane kira zaki misali ga mata su ɗau haske, su lura da wannan, su kula kar su faɗa tarkon ɓera?
Gaskiya abin da zan fuskantar da su, su wa'innan ƙawaye nasu da suke ba su shawarar, su a shirye suke. Don wai miji ya sake su sun tafi, su wannan ɗin ce a gabansu, ba zaman aure ne a gabansu ba. Ke kuma in dai kina jin tsoron, ko da akwai iyayen da ko yaya kai wa miji abu ba sa ba mijin laifi, kai suke bawa sabida ka gyara ka zauna a gidan mijinka. Ka fahimta?
Iyaye, akwai iyayen da duk abin da miji kai za su ba laifi ɗansu, saboda wai abin nan da ake cewa ka ƙi naka duniya ta so shi.
Su iyaye. Eh, eh, eh. Mm, mm. Haka ne.
Eh.
To akwai, to abin da nake son na nusantar da su gaskiya, su daina ɗaukan zigar ƙawaye. Irin ƙawayen da za ta dinga miki wannan zigar, ita ba zama za ta yi ba. Ko da ita yanzu mijinta ya sake ta, ita ba damuwarta ba ce.
To kuma kin taɓa haɗuwa da wani abu da wani ya faɗa mana shi ma a nan, ko kuma in ce wata ta taɓa faɗa mana a nan cewa wata ƙawar tana ziga wannan ne don in ta gaba ita ta shigo gidan mijin? Kin taɓa lura, kin taɓa haɗuwa da wani case irin wannan?
Eh, na sani akwai, eh, akwai masu yi. Akwai masu yin su kashe miki aure don su shigo. Amma kuma suna yi da fatar baki, suna yi da malamai. Ka fahimta? Sabida ta auri wannan, shi kanshi mijin ai ba haka za su bar shi ba. Sai dai kuma in namijin mai masifar son mata ne, mai kulafucin mata. Ka gane, ai akwai hali. To akwai wadda kuma ta yi mijin ta ga ba haka yake ba, sai ta haɗa da malamai kuma ta dinga ziga ki, in ke mai ɗaukar zigar ce ki ɗauka. Ka fahimta? Gaskiya ana yi, na sani.
Yanzu in na fahimce ki, idan mace ta ji wata abokiyar mu'amalarta maimakon ta riƙa mata gyara sai dai ta ji ɗan kucasu-kucasu take mata, to ta sa question mark a gare saboda yawanci da abokin arziki da ɗan uwan arziki ba zai so ya ziga abokinsa ko ɗansa ya ci gaba da faɗa da wani ba. In na fahimce ki, haka kike nufi?
Gaskiya ba ƙawar arziki ba ce ba, ai sai wadda ba ta arzikin ba ce take yin haka. Ka fahimta? Wasu ma masu yin hakan wasu kwaɗayi ne, wasu kuma baƙin ciki. Sabida kina gidan mijinki, komai mijinki baya ba abin da baya miki, kina zaune lafiya, Allah ya rufa miki asiri. Ni kuma ina nan ina wahala. To wata kuma, ka fahimta, baƙin ciki ne zai sa ta yi wannan abun ma. Baƙin ciki da hassada ba abin da baya sawa mutum ya yi, ba iya ma mace ba. Wannan baƙin cikin da hassada zai sa sai ta yi abin da kawai ki tsane ta, kina jin haushin abin da wannan miji yake mata. Sai ta sa ta yi abin da za ta raba ki da mijin. Ko bata raba ki da shi ba, sai ta shigo don ta ƙuntata miki, ita ma sai ta ci wannan daular. Ka fahimta? Marasa wannan ne suke yin wannan abun. Amma mace ƙawa mai mutunci tana baka shawara mai kyau. Idan ma kina yin abu ba daidai ba, za ta gyara miki ki daina wannan abun da kike yi. Ka fahimta? Akwai wadda za ta baki shawara ko da kina yin abu ma mara kyau, za ta ce ki daina abu kaza. Kuma ka san akwai mazan ma da idan suka fuskanci ita wannan ƙawar ce mai baki shawara ki gyara abubuwan da kike yi, hakan yana jan ra'ayin namiji ma ya ji yana son wannan ƙawar ya aure ta. Ka fahimta? To duk ana yin haka.
Kenan Ita mai ziga kamar bata fiya matsala ba, wadda da aka ziga ta ɗin ta ɗauki zigar kamar ita ce take da matsala kenan. Tunda ya kamata an ce duk da an ce wai in ɓera da sata daddawa da wari, ma'ana wadda aka ziga ɗin ko an ziga ta ai ya kamata a ce ita kuma ta yi amfani da hankalinta ta hau zigar ko kar ta hau, ko ba haka kike nufi ba?
Gaskiya eh, bai kamata ta ɗau ziga ba mara kyau. Dan ni gaskiya laifin ita da ta ɗauka nake gani. Bana ganin laifin ƙawa. Sabida ai zaki iya taka mata birki, gidanki ne. Ko ba gidanki ko gidanku ne zaki iya taka mata birki ta daina zuwa. Ki fita daga sabgarta, ki blocking ɗinta, ki goge lambarta.
To yanzu a ƙarshe a kalma ɗaya, a ganin ki menene har yanzu nake jaddadawa mace in ta yi zai gaba ɗayan mijinta ma ƙwaƙwalwarsa ma ba za ta yi masa tunanin ya kalli wata balle ya yi yunƙurin ƙara aure ba?
Ni dai abin da na fuskanta, duk abin da macen wajen take yi take jan ra'ayin miji, shi zaki yi, kuma ki ƙara a kai akan wanda matan waje suke jan ra'ayin mazaje. Ki ƙara akan wanda suke yi, ki ƙara. Ko meye yake jan ra'ayin macen waje, ke ma yi shi, kuma ki yi ma ki ƙara akan wanda suke yi, ki yi wanda ya fi wannan. Kaga ana cewa ƙarin gashi ba kyau a musulunci, amma in har in mijinki ne za ki iya yin ƙarin gashin tunda mijinki kika yi don ki burge. Ka san akwai matan da ba su damu da irin wannan kitson ba a gidan auren ma. Eh, to kaga macen waje ai tana yawan yin, matan ma yanzu zamani ma ya canza, suna yawan yin wannan kitson, su ɗauri su kyau, tunda in kai kana kyau. To ko wannan kitson ma shi ma ko ba kya so dinga yi, sabida akwai wadda na sani, wallahi tallahi ko duk abin da za ta yi, dan ni a yacce na sani ita har wajen karuwa ta je da za ta yi aure. Ka fahimta? Sabida ka san karuwai ka rasa ya suke yi suke jan hankalin maza. Eh, ta iya zama, eh, ta fiye karuwanci, ko ka ji an ce bariki ta iya bariki. Yawwa, to wallahi ta je wajen har wajen karuwai ta je sabida su koya mata. Eh, kuma har yanzu zancen da nake maka mijinta bai ƙara aure ba. Duk wani abu da ka sani tana yin shi. Eh, ta nemi ilimin yacce ake, kuma tana da budurwar ƴa. Tana da ƴan matan ƴaƴa, wallahi duk ba su hana ta yi wa miji abin da yake so ba. Komai da ka sani kuma ta koya wa ƴaƴanta. Gani jiyau ce ni gani, ba wai labari aka ban ba, da idona na gani. Wa'innan abubuwan eh gaskiya za su sa ki zauna lafiya da mijinki, ba zai ma sha'awar ƙara aure ba. Ko da ƙaddara ta afko ya ƙara aure, har yanzu ba zan cire ƙaddara ba tunda Allah ba yacce baya yi da bawa. Eh, idan ƙaddara ta afko sai ya ƙara auren, to a magana ta bayan nan ba zai taɓa rabuwa da ke ba kuma ba zai taɓa canja miki ba. Sai dai in asiri aka yi mai aka shiga tsakaninki da shi, amma ba zai taɓa bari wani abu a yi wani makamancin abin da za a wulaƙanta ki ba, sai inda ƙarfin shi ya ƙare ko da kwa ya ƙara aure. Ka fahimta abin da nake son mata su fahimta? Kin ga kina da daraja da ƙima da mutunci a idon mijinki. Ko da kwa ya ƙara aure hakan ba zai sa ya rabu da ke ba, ko ya dinga miki wasu wulaƙanci ko wasu abubuwa. Ka san akwai mazan da idan suka ƙara aure su ta rawar jiki, wulaƙanci yau da na gobe, kuma da an kwana biyu zaka ga mutum kuma ya dawo daidai. To shi ko wannan ne ma ba zai sa ya miki ba. Ka fahimta? Gaskiya ni dai abin da zan gaya mata kenan.
Yanzu kin ga akwai abu da kika faɗa, misali in na fahimce ki, akwai manyan abu guda biyu. Akwai abubuwan da suke fusgar namiji daga waje, akwai kuma abubuwan da suke koro shi daga gida. Akwai wasu halayya ta mace ta gida da take kora shi waje. Akwai kuma wasu wani lokacin ba halayyar gidan ba ce, wasu ƙyale-ƙyale da kuma iya hila da kitifi daga matan waje na su fusgi wani a waje su kai shi gidan, ma'ana ya koma ɓangaren su. To kin ga kamar yadda kika faɗa, ko ma ina mace za ta shiga, ta shiga domin ya zamanto ta koyo abin da ake jansa a waje domin ta janye shi a gida, sannan kuma ta kauce wa abin da za ta kora shi da gida. Misali Akwai wadda ta faɗa mana ita ma a wannan tattaunawar da muke, ta ce wasu matan su suke yin halayyar da mijinsu ba ma ya son zama a gida saboda ba su iya ladabin magana ba, ba su iya hira da shi ba, sai musu da jayayya cikin minti 5, cikin ƙanƙanin minti ba za su yi cikakken zama da miji ba sai ya zamanto nan da nan kowa ransa ya ɓaci saboda abu ya kai ga musu, ba girmamawa, ba magana mai taushi da sauransu. To kin ga akwai abubuwa guda biyu. Na farko, in na fahimce ki, mata su daina wa mazajensu abin da zai sa mazajen kamar sun kori mazan daga gida. Sannan kuma su riƙa kula da me ake yi yake fusgan maza a waje, shi ma ya zamanto suna yi don su riƙa fusgar mazajensu maimakon wasu a can ma a banza a wofi, su gwara su ai suna da alaƙa da su kai tsaye ta su matansu ne. Kamar haka kike nufi? To a taƙaice menene mace za ta kiyaye wanda mijinta zai zamanto ta kiyaye bata kora shi waje ba? Sannan kuma menene a dunƙule za ta kiyaye don ya zamanto ta yi wa mijinta fusgar da ta fice fusgar da ake masa a waje misali?
Gaskiya tunda ka san akwai mazan da suna shigowa suna wanka suna cin abinci za su yi ficewarsu. To gaskiya ni dai abin da zan magana yauwa, akwai kuma wanda suke dare ba sa dawowa da wuri, dan in suka dawo gidan ma ba wani daɗi suke ji ba. Ka fahimta? To ni dai abin da zan faɗa akan wannan, na farko, yana shigowa ƙanshi ma zai fara ji. Farko da ya ji wannan ƙanshin yana shiga, tunda ai falo zai fara shigowa. In ma ba kya falo ko kina kicin ko kina ɗaki, zai shigo ya gan shi fes. Abu na biyu, abu na uku, kina fitowa da kwalliya, kina doshe shi, kina ƙanshi da kwalliya a jikinki. Sannu da zuwa, idan abu da a hannun shi ki karɓa, ki je ki ajiye. Abu na biyar, zaki iya kina karɓa, zaki ce mai ya je ya wanka. Idan haɗa mai ruwan wanka zaki je ki haɗa mai. Idan shiga zai yi, zaki iya bin shi ma. Gashi dai kin yi kwalliyar sabida dai soyayya, zaki iya ma komawa ku je ku yi wankan tare. Ka fahimta? Idan kuma ba kya ra'ayi, kawai ya je ya yi. Kafin ya fito daga wannan wankan, kin zo kin shirya mai kayan abinci. Idan sallah zai yi, yayi sallah. Idan ya yi, sai ya zauna yana cin abincin nan, kina hira, kina bashi labari mai jin daɗi, labari na dariya. Ka fahimta? To a wannan cin abincin da wannan hirar ba zai ma ji ma sha'awar ma ya fita waje ba, ko da wani ne ya kira shi zai kashe wayar shi, ko da abokin shi ne. Sai dai in magana wadda magana bata kai ba za su yi magana, ko irin mai muhimmanci ce zai yi ta, amma hankalin shi yana kanki, kawai zai dawo. Ka fahimta? To ko da ya fita zai ta tunani, kuma da safe kina tashi ki riga shi tashi. Ki je ku yi, tunda in kuka yi sallah asuba ai za ku koma bacci. To ke kar ki koma, tunda in ya fita kya yi da rana. Ki tashi komai ki yi. Yana tashi shi ma zai ji ƙanshin nan, ya je ya shiga ya wanka, ki haɗa mai. Shi ma kuna karyawa wannan, kuna wasa da dariya, kin yi kwalliya. To wallahi in ya tafi ya dinga tunanin ki kenan. Allah Allah ma zai dinga yi ya dawo, kuma ya tafin nan kina kiran shi. Ɗan awa ɗaya haka, awa 2, awa 2 ma ai yayi yawa. Ko minti 30, eh, kira shi. To wa'innan abubuwan zai sa ma ya dinga dawowa da wuri. Ka san akwai marasa dawowa da wuri. Zai dinga sa shi ya dawo da wuri in ba wani uzuri ne a wajen da yake aiki ya riƙe shi ba, ko wani muhimmin abu. Ka fahimta? To zai sa shi ya dawo da wuri, kuma zai sa shi idan ya dawo, in ya dawo ba zai ƙara fita ba sai wata washe garin.
Komai ya samo ma ita zai riƙa, komai ya samo ita zai tuno
Eh, ita zai dinga tunowa. Kuma ko fita ce zaki fita, sai ya kai ki, sai ya je ya ɗauko ki. Ka fahimta? Ko da kuwa ba shi da abin hawa, sai ya ce ki jira ya zo ku tafi tare. Sai kuma ya kai ki inda zai kai ki. Gaskiya ni dai abin da zan ce kenan akan.
irin su ƙanshi na gida, tsaftace gida, nuna mutum kulawa.
Mm. Eh. Eh, kulawa ki nuna. Ai shi namiji ka san ai kamar ƙwai ne. Ki ririta shi. Idan kina da 'ya'ya, kafin ya dawo 'ya'yanki sun yi bacci, kin musu kwalliya, kin musu wanka, kin sa musu kayan bacci. Idan ma kafin, tunda ai akwai mai dawowa da wuri, akwai wanda baya dawowa da wuri, yanayin aiki ne ai haka.
Ka fahimta? To idan ma ya dawo ɗin, 'ya'yan ba su yi bacci ba dai, ya zamanto cewa ke da 'ya'yanki dai duk kun kintsa. Ka fahimta? To.
In na fahimce kina cewa ita wannan kulawa ɗin da mata za su ba mazajensu kamar za ta zama reciprocal, ma'ana tana zama kamar abin nan da ayan nan take cewa sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Bai san sanda tunda kin baibaye shi, kin lulluɓe shi da dubun dubatar wato kyautatawa, bai san sanda shi ma zai ta lalubo, saboda dole ne ai naturally idan mutum ka yi masa kyautatawa, bai san sanda zai ruɗe yana nemo kyautatawa shi ma ya ba ba. In na fahimce ki, kamar haka kike nufi? Yawwa, to dan Allah idan Allah ya sa muka sami wani lokacin, Malama Sumayya, za mu so ki buɗa mana wannan ɓangaren su wannan kwalliyar da gyara jiki, da kuma idan an kula da maigida, an yi abubuwan da za su jawo shi, to zai zama ya jawun, kuma zai zama ba za ma a samu damar jansa a waje ba. Don haka muna fatan idan Allah ya sa muka ƙara baki gayyata, za ki zo ki ƙara ba mu contribution ɗinki. Malama Sumayya, mun gode.
To ni ma na gode.
Assalamu alaikum Hajiya Sumayya, da fatan kina lafiya. Barkan.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?